Addinin Musulunci ya yi kira a lokacin da aka samu saɓani a cikin wannan zamantakewa ta aure, aka samu saɓanin fahimta, ya kira zuwa ga a zauna a yi sulhu a samu daidaito. Allah ta'ala a cikin Alkur'ani mai girma yake cewa: wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'radan fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha was-sulhu khair. Allah ta'ala a cikin waɗannan ayoyi yake cewa idan wata mace ta ji tsoron bore daga wurin mijinta, aka samu saɓani tsakaninta da mijinta, ta fuskanci cewa mijinta yana ainihin kau da kai daga gare ta, ba ta samun kulawa yadda ya kamata daga wurin mijinta, Allah ta'ala ya ce to babu laifi su zauna su yi sulhu a tsakaninsu, an yusliha bainahuma sulha. Sulhun ta ɓangare biyu, su zauna su tattauna tsakanin shi da ita, to wane na fuskanci fa kaman akwai matsala ta ɓangare kaza da kaza, mecece matsala? In wani laifi ta mai ya faɗa mata sai ta gyara, in wani kuskure ne ta yi ta bashi haƙuri. Amma ba daidai ba ne ya zama an danne ɓangaren ita mace, kullum idan aka samu matsala a riƙa nuna cewa ai ita ce mai laifi, ita ce kullum za ta yi haƙuri. Tabbas yana da kyau mace ta zama mai yawan haƙuri wurin zamantakewar aurenta da mijinta, amma kuma wannan baya nuna cewa idan aka fuskanci cewa akwai cutarwa ta ɓangaren mijin shikenan kullum sai a ta ɗora mata laifi. Abinda addinin Musulunci ya kirwa zuwa gare shi shine a zauna a yi sulhu tsakanin ɓangarorin guda biyu. Shi yasa a ayar gaba Allah ta'ala ya ce wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Idan kuka yi gudun aka ji tsoron samun baraka tsakaninsu, tsakanin ma'aurata guda biyu, to a samu wasu mahukunta guda biyu ta ɓangaren miji da ɓangaren mata su shiga tsakani su daidaita waɗannan ma'aurata guda biyu, domin ta haka ne za a samu adalci ga kowane ɓangare.